To fa, ƙasashen da suke shirin agazawa Nijar da kuma ganin cewa an dakatar da wani yunƙuri da ƙungiyar ECOWAS take yi domin afkawa Nijar ɗin sai ƙara yawa suke yi. A yanzu haka akwai wasu ragowar ƙasashe da suka sake bujurowa sannan kuma suka shigo cikin al'amarin Nijar ɗin ka'in da na'in daga ƙasashen Afirka. Sai dai da yawan ƙasashen ba ƙasashen Afirka ta Yamma ba ne, kamar irin su Mali, Gini, Burkina Faso da suka ci alwashi da kuma yunƙuri da kuma lasar takobin duka idan ƙungiyar ECOWAS ko kuma wata ƙasa ta yi yunƙurin farmakan Nijar a dalilin juyin mulki, to fa sai inda ƙarfinsu ya ƙare. To kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, kar ka manta idan wani farkon zuwan kan tashar ta mai albarka, ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sannan kar ka manta ka taɓa liking akan wannan bidiyon, mun gode. Da farko za mu fara da wata tambaya da mabiya Nijar da kuma su kansu 'yan ƙasar suke yi a halin yanzu. Game da raɗe-raɗi ko kuma jita-jitan da ake ta yaɗawa akan cewa sojojin Wagner, wato sojojin hayar Rasha, sun dira a Nijar, inda wasu har suke tunanin ma sun fara shigowa da jirage masu tuƙa kansu. A yayin da ake zargi ko kuma hallau dai Nijar ɗin take cikin barazana da kuma tsoron ECOWAS, inda a kowane lokaci ake tunanin za su iya afkawa Nijar ɗin. To wai shin shugaban Wagner ya ma iso Afirka ko kuma ya je Nijar ɗin? Wannan ita ce tambaya da yawa suke yi akan wannan ƙungiya ta Wagner. Shin shugaban ƙasar Wagner ya isa Nijar ɗin? To shugaban Wagner wato Yevgeny Prigozhin ya fitar da bayani na farko ta faifan bidiyon sa bayan rashin nasarar boren da ya jagoranta a watan Yuni. Magoya bayan ƙungiyarsa sun nuna cewa an ɗauki bidiyon ne a wata ƙasa da ke Afirka. An fara wallafa bidiyon ne a tashar Telegram mai alaƙa da ƙungiyar Wagner, Razgurka Vagnera, na yammacin ranar 21 ga Agusta. An nuna Prigozhin sanye da kayan soja mai tambarin ƙungiyar Wagner a ƙirjinsa. Ana kuma iya ganinsa yana ɗauke da bindigar Kalashnikov na musamman a lokaci guda. A cikin faifan bidiyon, Prigozhin ya bayyana cewa manufarmu ita ce Ya bayyana cewa manufarsu ta wannan ziyara shi ne su tabbatar da ikon Rasha, sannan kuma su tabbatar da 'yanci da kuma 'yancin kowane ɗan Afirka da kuma ƙasashen na Afirka. Sai dai har yanzu ba a tabbatar da wannan labari ba, inda kamar yadda kuka ji wani bidiyo ne da aka wallafa a shafin Telegram wanda shugaban ƙungiyar Wagner ya bayyana a ciki, inda mutane suke ta yaɗa shi a matsayin cewa ya iso Afirka, inda kuma rahotanni mafi sahihanci sun bayyana cewa wannan guri da aka ɗauki bidiyon Afirka ne. To a nan ɓangaren kuma sai kuma ƙasar Algeria, wadda tana ɗaya daga cikin ƙasashe masu ƙarfin soja a yankin Afirka, wanda ita ce ƙasa ta biyu da suka fi yawan sojoji da kuma makamai na gaske a fagen yaƙi. Inda binciken Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa ƙasar Egypt, wadda aka fi sani da ƙasar Misira, ita ce ƙasa ɗaya tilo da ta fi kowace ƙasa yawan ƙarfin sojoji a Afirka. Inda mai biye mata ita ce ƙasar Algeria, inda sai kuma ta ukunta mai suna Najeriya. Algeria ta ce ba ta goyon bayan sojoji Algeria ba ta ce tana goyon bayan sojojin Nijar ba. Haka zalika an yi ta yaɗa cewa Algeria mai maƙwabtaka da Nijar za ta taimaka wa sojojin mulkin ƙasar idan sojojin ƙasar waje suka kai musu hari. Algeria ba za ta rungume hannayenta ba a yayin da ake kai wa maƙwabciyarta hari, a cewar wani ma'abocin Twitter, yana mai alaƙanta shi da kafofin labarai na Algeria. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Afirka ta Yamma (ECOWAS) ta yi barazanar saka hannu ciki har da ƙarfin soja idan ba a mayar da Shugaba Bazoum kan mulki ba. Sai dai Mali da Burkina Faso, mambobin ECOWAS da sojoji ke mulka, sun ce za su goyi bayan 'yan uwansu na Nijar idan aka kai musu hari.
Algeria ta ce tana adawa da kai wa Nijar hari, amma babu abu mafi muhimmanci da ba ta ce za ta taimaka wa shugabannin juyin mulkin ba idan aka kai musu harin. Mun duba shafin Intal Kirbi, wanda akasarin masu yaɗa iƙirarin ke alaƙantawa da rahoton da ya wallafa a saƙo na ranar 30 ga watan Yuli cewa Algeria ba za ta rungume hannu ba yayin da ake kai wa maƙwabciyarta hari, amma ya ce wannan ra'ayinsa ne game da abin da zai iya faruwa, ba sanarwa ba ce daga gwamnati. To dai tun bayan wannan juyin mulki, ƙasar Nijar ta shiga cikin wani mawuyacin hali. Domin a jiya ne aka gudanar da taron ƙungiyar BRICS, wanda taro ne na ƙasashe masu tasowa da kuma tattauna batu akan yadda za a farfaɗo da tattalin arzikin Afirka, musamman ƙasashen da suke da arziki. Kamar yadda kowa ya sani, Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke fama da talauci, sai dai Nijar tana taka muhimmiyar rawa wajen samar da sinadarin nukiliya, ko kuma in ce makamashin nukiliya, wato uranium. Wanda zancen Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa Nijar ita ce take samar da kaso 5 da ake amfani da shi a duniya. To a wannan taro Jamhuriyar Nijar ba ta halarta ba, kuma babu wani wakili da ya halarci wannan taro. Kuma hakan ya biyo bayan barazanar da ƙungiyar African Union, wato AU, ta yi wa Nijar ɗin ta fita daga dukkan al'amuranta, da kuma jinjina wa ECOWAS akan ƙoƙarin da take na ganin cewa ta dawo da mulkin Jamhuriyar Nijar ta hanyar diflomasiyya. Taron ƙungiyar BRICS ɗin ya samu halartar manya-manyan ƙasashe irin su South Africa, Najeriya, China, Rasha, India, Turkey da ma dai sauran wasu ƙasashe na Afirka da kuma sauran ƙasashen Asia da kuma ƙasashen Europe. To dai a yanzu haka an gama ɗaukan zantukan ECOWAS a matsayin ƙaryar banza da kuma cece-kuce game da abubuwan da take yaɗawa na cewa za ta kai hari Nijar. Inda kuma har yanzu an ga cikin ruwan sanyi ma sun kasa dawo da abin, haka zalika ta wajen sojojin ma da suke magana sun kasa. Sai dai wasu suna ganin cewa hakan ya alaƙantu ko kuma yana da dangantaka ne da sojojin Rasha da suka shigo lamarin. Sai dai wasu kuma suna ganin cewa ko sojojin Rasha sun shiga ko ba su shiga ba, ƙungiyar ECOWAS ba za ta iya afkawa Nijar ba. Kawai dai barazana ce ake yi wa sojojin domin su dawo da mulkin salin alin cikin ruwan sanyi. To sai dai shugaban da ya jagoranci wannan juyin mulki, wato Janar Abdurrahman Tchiani, ya bayyana cewa ba za su wuce shekara 3 akan wannan mulkin Nijar ba. Ba su karɓi wannan mulki domin su dawwama a kan mulkin ba. Kawai sun zo ne su ɗan yi 'yan shekaru, su ɗan yi 'yan gyare-gyaren su, su tafi domin demokuraɗiyya ta dawo ta ci gaba da zama da ƙafafuwanta a jamhuriyar ta Nijar. To mun gode sosai da sosai, kar ku manta subscribe da kuma.